Jama'a masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba, 27 ga watan Jumada Akir na shekarar 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan Janairu na shekarar 2024. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na kafa kwamiti na musamman domin yaƙar ayyukan makarantun da suke ba da digiri na bogi. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da wakilin jaridar Daily Nigerian ya yi binciken ƙwaƙwaf a kan yadda kasuwar digiri ke ci a ƙasashen Benin da Togo. Dakatacciyar ministan jin ƙai da taimakon al'umma Betta Edu ta kai kanta helikwatar hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC don amsa tambayoyin da hukumar take tuhumarta a kai. Betta Edu ta ziyarci ofishin ne a washegarin ranar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ita kan badakalar kuɗi har naira miliyan 585,000. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun jikkata mutane biyu tare da sace makiyaya shida a wani garin Fulani da ke jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne a wani ƙauyen Fulani da ke kusa da garin Jere a ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta yi nasarar kama wani matashi mai shekaru 35 mai suna Akinyemi. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta yi nasarar kama wani matashi mai shekaru 33 mai suna Akinyemi Akintayo bisa zarginsa da kai wa 'yan sanda hari. Sanarwar na zuwa ne ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin da ya fitar a shafinsa na Twitter a jiya Talata. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta saki ɗan hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum daga ɗaurin talalar da suka yi masa. Bayanin sakin Salim Bazoum na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kotun sojin CNSP ta hannun mataimakin shugaban yaɗa labarai Alkasim Abdulkadir ya fitar. Duka-duka nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wacce ta sada da ku, Amina Tahir Muhammad Riswa, sai editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an ku.